Ga labaran duniya daga Dala 3.
Farko ga mahimman kanunsu. Gwamnatin tarayya ta fara biyan ƙungiyar ASUU albashin da ta riƙe. Gwamnatin jihar Yobe ta haramtawa babur mai ƙafa biyu a jihar. Daga ƙetare, ƙasar Nijar za ta fara samarwa Burkina Faso da Mali man dizil don magance matsalar makamashi. Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Yau muna Talata, 10 ga watan Sha'aban, shekara ta 1445 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 20 ga watan Fabrairun 2024. Kanin labaran kuka saurara, yanzu ga cikakkun su tare da ni Aisha Abdulmumin. Gwamnatin tarayya ta fara biyan albashin da ta riƙe wa malaman jami'a da ke ƙarshen ƙungiyar malaman jami'o'i wato ASUU sakamakon yajin aikin da suka yi na watanni 8 a ƙarƙashin mulkin tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Ɗaya daga cikin masu faɗa a na ƙungiyar kuma malami a jami'ar tarayya da ke Minna, Farfesa Jibolahan Bolarin, ya gaskata lamarin, inda ya ce da gaske ne an fara biyan. A watan Oktoba shekarar 2023 ne shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya amince da biyan malaman ASUU kuɗin watanni 4 daga cikin watanni 8 na albashinsu da gwamnati ta riƙe saboda yajin aiki. Tsohuwar gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari ne dai ta ƙi biyan albashin malaman sakamakon shiga yajin aiki na watanni 8 da ƙungiyarsu ta yi a shekarar 2022, inda gwamnatin ta kafe kan matakin dokar ba aiki ba biya. A ƙarƙashin sabuwar gwamnatin Tinubu, ministan ilimin ƙasar Tahir Mamman ya bayyana cewa gwamnatin ta ƙara wa malaman jami'o'i albashinsu da kashi 35 a cikin ɗari domin taimaka musu tunkarar ƙalubalen rayuwa da kuma kwaɗaitar da su ci gaba da zama a makarantun gwamnati maimakon barin ƙasar. Ƙungiyar ASUU dai ta yi ƙorafin cewa kawo farfesoshi 46 ne suka rasa rayukansu saboda tsadar rayuwa a jami'o'in Abuja da Minna kaɗai. Gwamnatin jihar Yobe ta haramtawa babur mai ƙafa biyu a jihar. Gwamnatin da haɗin gwiwar jami'an tsaro sun haramtawa babur mai ƙafa biyu a wasu ƙananan hukumomi huɗu a jihar Yobe. Bisa ga dukkanin alamu, murna za ta koma ciki a wasu ƙananan hukumomi huɗu na jihar Yobe, inda gwamnatin jihar ke shirin dakatar da amfani da babura masu tayoyi biyu. Gwamnatin jihar da haɗin gwiwar jami'an tsaro sun ɗauki matakin ne a ƙananan hukumomin Fika, Fune da Gujba da kuma Gulani da nufin rage aikata laifuka. Haka na zuwa ne bayan hare-haren ranar Litinin da suka yi sanadin kashe mutum ɗaya tare da ƙona gidaje kimanin 146. Mutane 1,686 suka rasa muhallinsu a ƙaramar hukumar Fika. Mataimakin gwamna Hon Idi Barde Gubana ya ce haramta amfani da baburan na daga cikin ƙudurori 14 da suka amince da shi a taron masu ruwa da tsaki kan sha'anonin tsaro na jihar. Kuna sauraron labaran ne daga Dala 360 tashar albarka. Za ku iya bibiyar mu ta shafukanmu na sada zumunta kamar su YouTube Dala 360, TikTok Dala 360, Instagram Dala 360 da kuma Facebook jaridar Dala. Sannan za ku iya turo mana ra'ayoyinku akan labaran da kuka saurara ta lambar WhatsApp 09116844474. Ku dakace mu. Barkanmu da dawowa, yanzu sai ƙasashen ƙetare. Jamhuriyar Nijar da ke ƙarƙashin takunkumai tun bayan juyin mulkin da sojoji suka yi a watan Yulin bara za ta fara samar da ƙasashen Burkina, Mali, Chadi da kuma Togo da man diesel domin biyan buƙatunsu na makamashi. An dai ɗauki wannan mataki ne a taron da ministoci daga ƙasashe biyar suka gudanar a birnin Yamai, fadar gwamnatin ƙasar. A ƙarshe ganawar tasu, ministocin sun amince tare da rattaba hannu kan yarjejeniyar samar da man diesel daga Nijar zuwa ƙasashen Chadi da Burkina da kuma Mali.
Wata sanarwar bayan taro da suka fitar ta nuna cewa yanzu haka ana kan tattaunawa don ganin yadda Nijar ɗin za ta fara samarwa ƙasar Togo man diesel. Yanzu haka dai ƙasashen Mali da Burkina Faso da Nijar da kuma Chadi dukkansu suna ƙarƙashin mulkin soja ne, waɗanda uku daga cikinsu sun haɗu ne a cikin ƙawancen ƙasashen Sahel da nufin kafa tarayya guda. Taron da aka yi bai bayar da cikakken bayani kan sauran tsare-tsaren da za su yi a nan gaba ba. Duka-duka nan muka kawo ƙarshen labaran, sai dai kafin mu yi salama ga bitar wasu daga cikin labaran da kuka saurara.
Snow Music Studio.
Kun ji cewa gwamnatin tarayya ta fara biyan ƙungiyar ASUU albashi da ta riƙe. Gwamnatin jihar Yobe ta haramta hawa babur mai ƙafa biyu a jihar. Daga ƙetare kun ji cewa ƙasar Nijar za ta fara samarwa Burkina Faso da Mali man diesel don magance matsalar makamashi.
Snow Music Studio.
Karin maganar mu a yau cewa yake neman kuɗi makawan ciniki, yaro da lafiya ya rame. A madadin sashin labarai da al'amuran yau da kullum na Dala 360, musamman wanda ya tattara labaran Kabiru Suleiman, sai wanda ya tace su Mustapha Abdulmumin Gyaɗi-Gyaɗi, sai Umar Ishaq Umar Share ɗaya sada ni da ku, sai ni da na karanto Aisha Abdulmumin nake cewa ku ci gaba da kasancewa da Dala 360 tashar albarka.
Music Studio.
Dala 360, tashar albarka. Danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sanarwa a duk lokacin da muka saki sababbin shirye-shiryenmu na labarai, rahotanni da kuma sharhi akan al'amuran yau da kullum.